Sunna, bid'a, bid'a, bid'a. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
‘Ya'yan arna ma duk Bahaushe bai da buƙatar ka fassara masa, ya san kana gaba, kana kamanta na gaba ne da na baya. Duk wanda ya ce shi ma ya zo, to yana tabbatar da cewa wanda ya zo ɗin nan, to wannan shi ma ya zo, shi ma bai yi ba. Haka ma da shi ma magana ce ta Hausa wanda mu ba mu fahimci, ko in ce ni ban fahimci korewa kake yi ba, tunda wannan kalmar ta zo ma akwai a matsayinka na Bahaushe akwai usulubin da za ka yi wanda zai tabbatar wa da jama'a cewa korewa kake. To amma tun da baka yi wannan usulubin ba, kuma a cikin malaman nan ka kawo malami sama da 11 wanda duk sun kore wannan hadisin, sun ce bai inganta a wajensu ba, domin zalika mablaghuhum min al-ilm. Kamar yadda bai inganta a wajensu ba, ya inganta a wajen wasu malamai. To ba shine ya zaune da mu ba. Shin akwai wani malami a ƙoƙarin nuna hadisin nan bai inganta ba yayi irin abin da kai?
To tare da girmamawa, tare da ƙa'ida ta tattaunawa ta ce babu maimaita tambaya, amma na ga kamar ana ta maimaita ta.
Ai amsa ce baka bani ba. Ca kai bari a dubo littafin.
Yawa, Allah ya gafarta.
Ai da ma ba gama ta aka yi. Ca kai bari in dubo littafin akwai.
Ana duba littafi algatu ala har a ƙarshe ma za a iya kawa.
Yawwa, ba.
Abinda nake so in sake maimaitawa, ni korewa nake ba tabbatarwa nake ba. Da tabbatarwa nake shine na kamanta. Amma ta ne annabi bai da shi, na faɗi wannan na nanata na nanata duk wannan littattafan da na kawo akan annabi bai da wannan ne. To kuma ya za a ce na kamanta? Abin da babu ana kamanta shi?
Mu za a yi izinin karanta abin da ba san da za a
Order, chairman. Ya zama jayayya.
Kuma an ce
Shi ne kuma ba haka muka yi ba.
Ya zama muƙabala.
Shi ne ba muƙabala muka ce ba. In kuma muƙabala ce sai a baka kai da shi ce kawai. Ka gani ya kawo hujjojinsa da dalilai ya kore. Ka gani?
Ya kamata, salamu alaikum. Sunana Usman Malam Yusuf. Sunana Usman Malam Yusuf Bukarani. Magana da ake yi ba cewa ake ana maimaitawa ba. Magana ce guda ɗaya ake kanta, ba kuma zo ƙarshe ba. Saboda haka ba maimaita ta ake ba. Wannan magana da Barista ya faɗa, ya nemi ka kawo hadisan da suka tabbatar da cewa wannan abu babu shi ya shayi, shi kawai ake nema. Amma ba littattafai da aka an kaza an kaza an kaza ba, ba shi ba. Wannan hujja ne kawai ake so a nemo a faɗa. In ka faɗe ta kawai sai a shiga wani. In baka faɗe ta ba mutum kuma zai iya ta ma ya tambaya. Inda amsa ne sai ka faɗa. In babu amsa kuma shi ke. Alkamalu lillahi.
Allah ya gafarta malam, ai duk tun daga farko zuwa yanzu hadisan ne ta kawowa wanda babu nake ta korewa. Abin da ya rage a cikin siyakin zance na bayan na korewa annabi wannan sifar, dalilin ƙarfafa korewar shine samuwarta a dabbobi, samuwarta a kafirai. Na kawo littafi ɗaya wanda malami magabaci sama da shekara 800 yana korewa Annabi Shu'aibu wata mu'ujiza, ya ce dalilin da yasa ba za ta tabbata ba saboda kafirai ma suna da ita. Yanzu abin da ya rage shine in kawo Ibn al-Qayyim wanda shi ma a siyakin kore kaciya ya kawo Ibn Sayyad. Shine yanzu muke dubawa. Tare da girmamawa, takardar da muke karantawa fa yanzu tambayoyinta sun canja da tambayoyin da kuka rubuta wanda aka fara turo mu. An canja tambayoyin. A nan tabbatar mun ake, amma a can korewa na yi, kuma korewa aka rubuta mun. Zan so tare da girmamawa da gida zai dawo da waɗancan tambayoyin da kwamiti suka tantance su. Ya a gaba.
Shi abin da aka rubuta a cikin masu wannan tambayoyi aka ba kwamiti na tantancewa, a sa wannan clips na video clip, a rubuta harafi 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 harafi. An zo da wannan abin da aka rubuta sai a karanta shi.
Zan yi bayani.
Mai girma waziri, wannan tambaya ta farko ai da'awa ce, ba wai ana kotun magana ka bane. Da'awa ce, ga da'awar da suka yi a shi ne kai kuma za ka ba da amsa a kai, amma ba wai magana ka aka da'awar da aka yi wanda suka kawo hujja ita ce na aka rubuta. Yau shi ne ba.
Assalamu alaikum. Sunana Abba Adam Koki. Ina.